Shiri masu mu na Kafar Mai Gida kai tsaye a yanzu, inda baran addu'ar zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu darajar Annabi da Alƙur'ani. Masu sauraron shirin Kafar Mai Gida, za mu tafi tare da taimakon injiniya ɗinmu mai suna a Ibu Ibrahim, sai kuma Saku Dagara ne jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Masu sauraron shirin Kafar Mai Gida, za mu tsunduma a cikin littafin nan yanzu, amma ga waɗanda suke bisa channel YouTube, su rubuta Grambe TV, su yi mana subscribe, su dangwala yatsa, sannan duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za su sami shi in Allah ya yarda. Manu daga Libya, idan ka shirya sai mu tafi yanzu tare da taimakon abokan aiki. Mu ji shirin Kafar Mai Gida a littafin nan mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Daga bisani masu mu, wannan labari dai jiya muka dakata, yanzu za mu ɗora mu ji. Allah sarki, yanzu littafin labarin sai ƙara daƙulewa yake yi. Yanzu a wannan hali da ake ciki, wannan matashi mai suna Masalo da shi da matarsa wadda aka ce mata Salma, su kai sun yi arziki. Menene arzikin? Saboda Allah bai sa mijinta ya fada a cikin tarkon ƙazanta ba. Idan muka komo a wajen shi mutumin da aka ce masa wa sunansa David. David yanzu kai ya matsu da ya samu wannan zobe, amma matarsa ta fara ɗaukar wasu matakai. Kyakkyawar shawara wadda suka yanke tsakanin ita da yayanta, ita mai suna Tsayyaba, na cewa ya kamata su sa zoben nan shaida. A ina za su shaida? Kuma me yasa suke son su sha shaida? Lalle fa labari ne ɓoyayye, amma batun yana son ya fito fili. Duk abin da aka ɓoye, wata rana waje za ka gan shi. Wannan ya sanya a lokacin da suka yi wannan magana da ita, matan nan shikenan Tsayyaba take cewa, shikenan, na ji yaya, abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ta ya za mu yi haka? A zamanin nan sai yake ce mata ba a rasa yadda za a yi, saboda komai mai iya yiwa ne idan an sake dubara. Halin da ake ciki masu mu, matan nan tashi wadda aka ce mata wa sunanta Tsayyaba. Tsayyaba ita ce matar David yanzu da suka rabu da yayanta, shi kuma wa wanda aka ce masa a Zahraddin ya dawo a gida, ya samu mai ɗakinsa wadda aka ce mata Sara. Sara ta yi shiru a tsawon wani lokaci inda take kallon mai gidanta. Mai gidanta a cikin wani rishin jin daɗi wanda yake nunawa. Sai take cewa, mai gida, har yanzu wannan batu ne yake tare da ranka? Sai ke cewa, Tsayyaba, abin ne bai kamata a ce ya ƙare nan lokaci kaɗan ba. Zuciyata ta nemi ni wasawasi a kowane lokaci. Masu mu, sai ku yi haƙuri saboda shiru ɗin da kuka ji na ɗan mintuna guda zuwa biyu. Yanzu za mu ɗora a cikin labarin kamar yadda yake. Bayan matarsa tana yi masa magana, amma duk da haka hankalinsa baya gare ta. Wannan ya sa matarsa ta tausaya masa.
Ta zo wurinsa don yi masa hira mai daɗi. Amma da hirar da za ta yi ma mai gidanta, hankalinsa ba ya gare shi. Wane ne? Shine mai suna Zaharaddin. A cikin wannan littafi masu mu yanzu, wanda aka ce masa Kan Kura, babansa ya yi wata magana idan kuna tune a can kwanan baya. Kan Kura yana zamne sai ya fara nazari, sai ke cewa, ko menene mahaifina yake lissafi da wannan magana da ya yi mini kwanan baya? Ban ji ciwon wannan magana ba sai yanzu. Amma ko babana ya san ina da wani abu aibi ne? To ina wani aibi wanda ya wuce wanga da yake ciki shi wannan mai suna Kan Kura? Kan Kura shi kenan sai fisgi wayarsa, sai kira abokinsa wanda aka ce masa Hadi Dan Baba, saboda tare ne suka shiga a cikin wannan sana'a. Sun haɗu da Hadi Ɗan Baba a wani gida ƙirarre wanda duk irin masu wannan sana'ar akwai gidajen da suke yin hira idan hira ta kama. A lokacin nan sai yake ce masa, Hadi ya ce masa, na'am, akwai wani abu da ya ɗaure mini kai. Sai ce, menene? Abba na ya mini magana kwanaki da suka wuce da dama, amma magana nan bata taso min ba sai yau. Sai ce, menene ya faɗa maka? Maganganun da ya faɗa mini maganganu ne na kamar sun san abin da muke yi. Sai Hadi yake cewa, a'a, to zai faɗa masa wannan maganar bayan ko ka san wannan aiki namu sirri ne? Sai yake cewa, ito abin tambaya da yake dukkan mu tsakankanninmu ne, idan ko aka ce wannan abin ya fita to bai wuce mu ba. A lokacin nan sai Hadi yake cewa, to waye zai zo ya faɗa mahaifinka bayan kowa san alkawarin da ya ɗauko daga wannan tafiya? Ni dai ina ganin ko dai zato yake yi, ka san akwai tsammani. Sai ce, in ko zato yake yi ya canka daidai. Sai ce, to kar ka ba sa dama ya san wannan maganar gaskiya ce. A lokacin nan sai ce, to yanzu ya zan yi? Ya ce, abin yi ai yana da yawa, ni dai kaga ba zan baka labarin ba, ka ba da mahaifinka. Sai ce, me? Ya ce, ito idan na faɗa haka kamar na yi son kai. Sai ce, ko da dai ni babana da mamata ba ɗaya wanda yake da rayuwa, wala Allah cikinmu kai kaɗai ne mahaifinka da yake da rai. Ni ina ganin ko na san duk badaɗan badaɗe wata rana. Sai ke cewa, kaga Hadi, ba na son wannan magana. Ya ce, a'a, a duk wanda ya kwaso wannan alkawari ya san abin da yake biyo baya. Ni dai ina mai gaya maka, asirinmu yana rufe, kakka yadda asirinmu ya tonu. A lokacin nan sai Kan Kura yake cewa, shikenan Hadi, ina son abin yi. Sai ce masa da dai ya fi. Za su tashi tsaye sai ce, wai shi wannan yaron mai suna Zaharaddini ɗaukanmu yake yi ba mu da wayo ko hankali ko menene? Sai ke cewa, ka bassa, tuntuni an tura masa karnan farauta. Ina mai tabbatar maka cewa ɗan ƙanƙanin lokaci zai gane shayi ruwa ne. Ai ba dan Allah ba zai ba da wannan zobe. Sai yake cewa, da dai ya fi, saboda yadda ni ga mai gidanmu ya matsa akan wannan zobe, na san dai kam in ba a samu shi ba to muna gab da cewa zane zai tale muna a cikin kasuwa. Amma gabana haka mun kama makama, muna da manyan shika-shikai a cikin tafiyar nan, da wahala a ce mun yi kumya. Allahu akbar. Shi mutum ya san marishi gaskiya ne, kuma ya san abin da yake aikatawa laifi ne, amma saboda yana da wani gimshiki wai sai ya ce wai da wuya ya yi kumya. Shin kai baka jin tsoron Allah? Sannan wani ne kake ganin zai yi maka gata a duniya? To ranar da gatan duniya ya ƙare fa, ya za ka yi ne a ranar gobe kiyama a wurin Allah jalla wa'ala? Wannan maganganu dai kowannensa bai da wani tasiri kuma bai da amfani a cikin mutane. Asali ma ya kamata a cikin irin waɗanga abubuwan ba su yauta ba a cikin al'umma. Sai dai kash, da yawan mutane suna zaɓar yadda za su yi su samu dukiya ko da abin yana da haramci. Tabbas malamai suna ta faɗa, wani lokaci haram shi ne yake gudu ana korarsa, bayan can da shi yake korarka kai ma kana gudunsa. To sai dai a yanzu shi da kansa yake neman maɓoya amma bai samu ba, dan ƙosa ake yi kuma a cinye sa. A labarin nan masu sararrama mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne, Alhaji Idrisa Gamzaki ya yi mitin da nasa mutane irin tattaunawa ga wadda suke yi ta shirya duk abin da ya cancanta. Yanzu a lokacin nan shikenan sai yake cewa, Ku farga, wannan aiki fa yana da wahala, amma kan za a samu kuɗi. Ba sai ka yi harkar ƙarfi ba, sai dai abu ne da yake da buƙatar sirri. Duk wanda ya saba, to sunansa matacce. A wannan littafi ma mu, wannan matashi wanda aka ce masa David, yanzu yana kwance, barci ya sace sa. Can a cikin barcinsa sai fara irin wannan gagan barci ko kuma mafalki. Lokacin da yake mafalki, mafalkin fa ya bashi tsoro, ya tashi yana zufa duk da sanyin da ɗakinsa yake da shi. Sai ga an makure masa wuya, lalle lumfashinsa yana faɗar fita, sannan kuma da anniya za a kashe shi. Wannan abin ya sa ya tashi ya firgita, inda nan da nan yana shisheka, ya ce subhanallahi, shi kaɗai a ɗaki yana wannan maganar. Ya dibi agogon hannu ko kuma agogon ɗaki, gashi wani dare bai yi ba, amma yana irin wannan mafarki haka. Kalla yake yi don ya ga matarsa, sai dai babu ta kusa da shi. Sai ke ce, to, wani irin mafarki ne nake yi? Kuma mutanen ga dukkansu da yake shi tsafi gaskiyan mai shi, saboda racewa babu abin da suke jin tsoronsa. Amma kan wannan karo mai suna David ya ji tsoro. Yanzu David sai ya fara tambayar kansa, nan da 'yan kwanaki kaɗan ne za a je a yi babban zaman taro, taron nan na ƙungiyar nan tasu ta mafiya ko ta shan jini, wadda ake sarrafa duk abin da ake so, ta hanyar nan ake samun kuɗi. Ana aika kuɗaɗe ko kuma karɓa ta hanyoyi daban-daban, musamman suna da mutanen da suke alaƙa da su ta mutanen da baka sa tsammani ba. A haka ne shikenan bai yi bacci ba, sai ya fara jin tsoro a ransa. A lokacin nan sai yake son cewa wannan mafarki da ni ban taɓa yinsa ba a rayuwata. Yanzu a wannan littafi ma rama mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne, yarinyar nan da aka ce mata Salma da ta sa kambaɗar mahaifiyanta. A lokacin nan shikenan kwana ɗaya, biyu, har na uku, a ranar uku a ran nan sai ta tafi wurin babanta, ita mai suna Salma. A lokacin da ta zo, babanta yana zaune inda yake cin abincin da mahaifiyanta ta shirya masa, cewa da matarsa mai suna na Firdausu. 'Yan tagwaye suna kwance inda suke habre-habre da ƙafafu. Cikinta ya habre riga sosai, ita cewa ita mai suna Salma. Tana shigowa, mahaifiyanta mai suna Nana Firdausu sai ta tashi tsaye, ta ce, a'a, babbar ya baki makara ba, barka da zuwa. Ke ce tafi a yanzu? Ta ce, i mama, ni ce tafi. Na ji ina da buƙatar in sha nono. A lokacin nan shikenan sai babanta ya kalle ta, ita ma ta kalli babanta, ita wa ita mai suna na Firdausu. Sai take cewa, yata, a haka ɗin zaki sha nono? Sai take cewa, i, in dai ko ɗa baya girma a wurin uwa, to ni kan har yanzu ban girma ba. Sai ta ce, to taho. A lokacin nan sai ta zo ta zama da ita, sai take shafa mata kanta. Menene damuwarki? Me kuma kike so ne? Ta kalli na Firdausu, ita mai suna Salma, cikinta ya girma. Nana Firdausu mahaifiyanta ce, saboda kanwar mahaifiyar ita wadda ta haifi Salma ce. Sai ita Nana Firdausu ta shafa cikin mai suna Salma, sai take cewa, Salma, baki da nisa da haifuwa ku, ga alamu cikinki ya sauko. Take cewa, mama, akwai damuwa tare da ni. Ta ce, subhanallahi, damuwa kuma Salma? Ai in akwai damuwa tare da ke, to ki ce mu mun shiga a cikin tashin hankali. Take cewa, ito mama, damuwar ba wani abu ne. Ta ce, a'a, damuwa sunanta damuwa. Ta ce, mama, mama ce na sa kan baɗa ina nema, ta bar gidan da inda Sara take, ya kamata in maido ta a wurin mahaifina. Sai take cewa, i kam Salma, wannan tunani naki yayi daidai, damuwar ba ke kaɗai ba ce, damuwa ce ta mu duka. To yanzu kin samu ganin ta ne? Ta ce, a'a, na zo ne in shawarci baba. Farko na tafi ne in zo da ita in yi masa bazata ba tare da ya sani ba, sannan in nemi alfarma a wurinsa a gabansa a gabanki. Na san dai abba na zai amince min. A lokacin nan sai na Firdausu ta ce, ƙwarai da anniya, mahaifinki ba maƙetaci ba ne, kun baya da riko a zuciyarsa, mutum ne mai sauƙi, sannan kuma yana da tausayi da jin ƙai.
Hakikanin gaskiya, ko da dai ta yi masa laifi, yana iya yafewa sakamakon alfarmar da kin nema a wurinsa. Tabbas Salma, kina da alfarma a wurin babanki. A kowane lokaci idan mahaifinki muna zamne tare da shi, yake yi min yawan maganarki. Kin taimake sa a lokacin da yake buƙatar taimako, sannan kuma kin ba sa gudunmuwa a lokacin da yake buƙatar gudunmuwa. Tabbas kin zan masa wani jigo a rayuwarsa a lokacin da kowa ya guje sa. Wannan ya saya mahaifinki ba zai iya manta da ke ba. Babu wani abu da zaki iya roƙo a wurinsa sannan ya ce miki ba zai yi ba, saboda shi kan abin da yake so ba komai ba ne face dai ya ga farin ranki ko kuma farin zuciyanki. A zamanin nan sai take cewa, da gaske mama? Ta ce ƙwarai kuwa, tabbas mahaifinki ya yarda da ke. A lokacin nan shikenan sai take cewa, to shikenan mama, ina iya masa magana kenan? Ta ce ƙwarai kuwa, kina iya masa magana. Daga bisani masu mu a lokacin da ta yi shiru a tsawon wani lokaci kamar yadda ni a yanzu, sai ta ce to bar mahaifinki ya ƙare cin abinci, sannan ki zo ki sanar da shi wannan maganar, ni kuma zan dafe miki baya in ba ki ƙarfin gwiwa. Sai dai sai kin maraidaici, kin san mahaifin naki yana so ya ganki, kuma sannan yana so ya tausaya miki. Yanzu a wannan littafi masu sararinmu mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Allah sarki, kai jama'a. A halin da ake ciki, matar nan wadda aka ce mata Hajiya Mudai, yanzu Hajiya Mudai ta ɓata bidim, ba ta so kowa ya gane ta, musamman wanda ya santa. Hajiya Mudai tana gudana akan wannan ɗan injin nata, in ta tsaya nan sannan ta wuce nan, haka take yi har tsawon wannan kwanaki 3. Hajiya Mudai ta tsaya a ƙarƙashin wata itaciya inda ta kira mai ruwa, mai ruwan sanyi kenan, don amsar ruwa ta sha. Ku sani Hajiya Mudai a cikin ɗan jikarta wadda take da ita a rungume akwai 'yan kuɗi a ciki. Saboda kar ku manta, Hajiya Mudai ta taɓa riƙe kuɗaɗe da ta amsa ga wannan mai suna David sakamakon wani tarko da ta yi masa, shi kuma ya taka. Ya ba ta kasanta. Kafin ta amshi kasan wajen Alhaji na mu duka ne, sai kuma lokacin ƙwarya ta fashe. Wannan ya sanya ba ta samu ci gaba da karɓan kuɗi ba. Amma a gidan da take ba da talauci face kuɗi a cikin ajihunta. Rashin lafiyan da ta yi, kuɗinta bai salwance ba kamar yadda kuke tunani, sai dai duk abin da ta yi magani bai sa kuɗinta suka ƙare ba. Ta buɗe jikarta saboda hannuwanta suna aiki, akwai kuɗi tattare da ita. Ta dibi ƙananan kuɗi da kyar ta samo irin dala wadda ake cewa walakila dala 100 don ta samu ta sai ruwa. Sai dai mai ruwa ya ce ba da canji. A lokacin nan ta amshi ruwa har guda biyu. Yanzu ba da canji, ta ce ka riƙe, in na kewayo zan amsa in sha. Sai ce ni ɗan talla ne, ba kowane lokaci nike a nan ba. A zamanin nan sai take cewa i to gaskiya ne, amma dai duk da haka ni dai na yadda ka tafi da wannan kuɗi maimakon in tai da naka. Kai ɗan talla ne kuma kayan wani ne suke hannunka, ni kuma wannan kuɗi nawa ne. A lokacin da ta sa ruwa a bakinta tana shan ruwa, ruwa na shiga cikin cikinta, sannan kuma hawaye suna fito mata a cikin idanunta. A lokacin da ta fara kuka sai take tambayar kanta, yanzu ni ce Hajiya Mudai a haka? A lokacin nan take cewa in ko ni ce Hajiya Mudai haka, lalle kan na ji kunya. Bai kamata a ce na ƙare a haka ba, kamata ya a ce na ƙare a cikin jin daɗi. Amma kash, sai dai duniya ta yi mini halin ɗan mangwaro, kana cikin tsotsarsa sai ya sulɓe ya faɗo. A lokacin nan shikenan ta yi hmm. A zamanin nan wannan yaran ko yana kallon ta, wannan mata tana surutu ita ɗai, anya ko tana da hankali, amma kuma tana da kuɗi. Yara ƙanana waɗanda suke yawo a cikin gari, musamman a bakin kasuwanni Ko kuma tashar motoci, ko kuma wayan tituna, ko wurin rukuki, mafi yawansu daga sabce ko ƙwace ko kuma sata. Wannan al'amarin ya sanya yara sun lalace. Yanzu sai suka fara kewayenta, irin kewayen ga tamkar an ga wata illa gare ka. A zamanin nan sai yake cewa, in ji wannan, amma wannan matar na yi mamaki, yanzu bara ne yasa ta tara kuɗi haka? Kaga jikan nan nata tsage take da kuɗi, amma ka batta, na ga kamar tana angaje, wala ƙila in bacci ya ɗauke ta sai mu wawure ta. Wannan maganganu da suke faɗa ma mu, kowane da irin nashi labari. Allah sarki, abin da yake faruwa shine yarinyar nan mai suna Sara da ita da mai gidanta wanda aka ce masa Zaharaddin sun tashi a cikin mota, ba su zame ko ina ba sai a ina? Sai a gidan sirikinsa. Ko da suka zo, sirikinsa yana ciki, amma a lokacin nan ba su shiga ba tunda yana cikin ɗaki. Sun tsaya a cikin filin gida, akwai wuraren zama musamman a cewa da kujeru a wasu manyan rumfuna. A zamanin nan shikenan sai yar aiki take cewa akwai baƙi suna nan suna jiran ku. Sai ita matarsa take cewa ki jira, yanzu yana zuwa, ki ce baƙi su yi haƙuri, zo ki kai musu ruwa su sha. Yanzu Salma ta isa a wurin babanta a cikin ɗaki, ta ce baba. Ya ce na'am. Na zo a wurinka neman wata alfarma, na san ko ka yi min ko? Sai ce ikan Salma, a duniyar ga idan kika neme ni abu ci gaban yi miki shi ba, to kwata-kwata wannan abin baya yiwa ne. A lokacin nan sai ta ce haka nake tsammani baba. Baba ya ce na'am. Na zo a wurinka ne ka bani dama maido mamata a gidan nan. A lokacin nan mahaifinta sai ya yi shiru a tsawon wani lokaci, ya ce lalle kan Salma, kin zo da magana mai ƙarfi. Na sa baki na gaba na ce sai dai in abin baya yiwuwa ne, to wannan abin shi ma haka yake ai Salma ko? Ta ce baba, ina tsammanin duk lokacin da ni ɗauki ƙuduri bisa kai, ba na tsammanin zan yi ƙasa a gwiwa. Babana, na roƙe ka dan Allah dan annabi, ka yi haƙuri ka bari in maido da Hajiya Mude a gidan nan. Hajiya Mude tana cikin tashin hankali. Abubuwan da ta aikata wai ba masu kyau ba ne. Ba ina nufin in ce ta yi abu masu kyau ba ne, a ina nufin ne abin da ta aikata a batta da abinta, a batta ta zamna gida. Duk wanda ya yi maka cuta ko ya zalunce ka, idan akwai dama ko hali, ka yi ƙoƙari ka saka masa da alkhairi. Mahaifinta ya sake yin shiru, sai ta zo ta dafa kafaɗar mahaifinta, sai ta yi tsugunne, ta ce baba, na ɗauko alƙawari da ni da abin da yake cikin ciki na, don na san duk abin da ni tambaye ka za ka iya mini shi in bai saba ma shari'a ba. Ba na tsammanin abin da ni tambaye ka ya saba, sai dai akwai ciwo, saboda har yanzu ƙurjin zuciyarka na san bai warke ba. A lokacin nan shi ya kalli yarsa, sai hawaye ya fara ɓallo mata, sai ce a'a Salma, zancen kuka bai taso ba. In dai dan wannan ne zaki kuka, to ki fasa kuka, gara ki dariya. Ya sa hannuwa ya shafe mata hawayenta, ki ce ki je, ni amintacce ne da abin da kika zo min da shi, na amince. Je ka da wannan buƙata, tun da kin ɗauki wannan niyya, na baki dama. A lokacin nan Salma ta ji wani irin daɗi ya lulluɓe ta, sai ta fara dariya, ta kama babanta. Babanta ya mata addu'a, ya ce Salma, Allah ya bada sa'a. A lokacin nan shikenan Salma ta fito, mahaifiyarta ta rakota. Suna fitowa sai ga mai suna Sara da mai gidanta zamne a cikin filin gida a ƙarƙashin rumfa. A'a Sara, nan gidan baƙuwa ce ke da za ki zo ki zamna da mijinki a nan cikin rumfa? Iyaya, na ji an ce kuna tattaunawa ne, shine yasa muka tsaya na har ku ƙare. A lokacin nan ta ce a'a, duk lokacin da kika zo shigo a cikin gida har wurin babanki. Sai take ce yaya, ina jin tsoron babana sosai, na san abin da muka shuka masa har yanzu akwai mikin nan. A lokacin nan ta ce Sara, ta ce na'am. Babanmu mutumin kirki ne, shi ya san ya kamata, sannan kuma mutum ne mai yafiya. A lokacin nan sai take cewa Ta ya babana zai iya amincewa da ni? Shi ne ya sa ni gaggaɓo mijina in tafo a wurinsa. Idan zai iya amince min, zan iya sani daga yau. Idan ko haka bata kasance ba, ni ma zan bi duniya. A lokacin da ta ce, a'a, ko alama, wannan magana da kike faɗa gara ki ce astagfirullah, saboda mahaifinmu ba irin sauran mutane ba ne, ɗabi'unsu ko ɗabi'unsa kyawawa ne. Baba, baba, kun yi baƙi. A lokacin nan yana fitowa sai ga Sara da mai gidanta. Sai ce, kai Zaradin, Sara, ku ne a nan? Aka ce akwai wasu baƙi, sai ka ce ba 'yan gidan ba? Me yasa ba ku shigo ɗaki ba, a falo kuka zamna? Ba na so in ƙara ganin haka ko in ji. A lokacin nan sai ke cewa, Salma, ta ce na'am. Za ki tsaya ai tun da ƙanwarki ta zo. Ta ce i baba, ni kuma zan tafi, za ni je neman mamata, zan barka da su. Masu mu, za mu ɗan huta, za mu sha ruwa mu koma aiki. Kun san an ce rai gora ne, ruwa aka bashi. Masu mu na san kuna tare da mu.
Mutane sun zama.